Gida ko? Amma ƙarfe 3 gidan nan, wata rana ma sai 4 saura za ka shigo gidan nan. Shin kan ka kwana mana a garin shekara 1 ba 2 ba ba 3 ba, sama da shekara 10 abu ya ƙi nutsuwa. Shin gemun nan da ka tsaye da shi, ka tsaye da shi don sunna ne ko kuma ka tsaye da shi don shedanci?
A in tambaye ki. Ke ki aure na ne ko ni nake auren ki?
A'a, kai kake aure na.
Ni nake auren ki?
Eh.
To dole ne ki haƙura in kin ga za ki iya zama. Idan kin ga ba za ki iya zama ba, ai ba da baibayi na miki ba, kuma ba cike na kafa miki ba.
To bari in gaya ma, aure sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Duk ya macen da aka ɗaura mata igiya, aka je aka tara shaidu, aka biya sadaki, shine mahimmancin aure. An ɗaura mata da baibayi, an ɗaura mata, an sa mata tike.
To.
Don haka ka sa min tike, ka sa min da baibayi, hakkina da yake kanka dole kuma in nema. Kuma idan mace ta ga mijinta zai tafi ya bata, dole ta dawo da shi hanya. Ina dawo da kai hanya ne akan sunnan ma'aiki, domin kar ka ina son ka ba a nan duniya ba har lahira, so nake makomarka ya zama mai kyau. Ko mata biyu kai, zan so ka kyautata musu, ka ba su hakkinsu daidai abin da Ubangiji ya hore.
Ke yar gidan kala waye, yar gidan rawa waye?
Ni yar gidan ƙala dare ne, rawa'u ka ta kore.
Daidai nake da ke, kuma yawo ban ma fasa ba, ban fara ba ma.
Ni
Yanzu kika fara gani daidai ne yanzu kika fara gani.
to ni kuma wa'azi yanzu na fara yi, sai na gaya ma hanyar Allah. Dole kuma in nushe ka hanya, in gaya maka in ka tafi za ka ɓata, domin raye sunnan ma'aikin Allah.
To ni kuma yanzu na daura ɗan ba.
Kuma yawo dole in gargaɗe ka a kansa na yawon, saboda ka zama bai zama.
To yanzu na daura ɗan ba. Eh.
To me yawo magulmaci ne, me yawo maye ne, me yawo mazinaci ne.
Ki gaba ɗai wannan kan ɗai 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 ki koma ciki ne, koma ciki.
Zan iya koma ne haka gaura mu mai.
Zan gaura miki ba. To kuma ciki, kuma ciki. Ya kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki, kuma ciki. Muna ni ina magana, ni ina ferere, ke kina ferere, an rasa waye gaba a gidan. Ko?
Allah shirye ka.
Allah ya shirye mu.
Allah sa maka maganar su malam dare.
Ke ban da darajar baba yaro ba sai ki ci buhun baki ba, kuma ne ko ki ga yadda zan miki. Wallahi darajar baba yaro ce.
Ani ni tsatsiya ce.
Yar buhun uba.
Eh.
Allah ya taimake ki wajen huɗu bai na saukar karatu a kanan saboda masifa ta.
Shi ma ya gusa.
Ni kaina tsoron kaina nake.
Eh to.
Kuma yawo ban fara ba. Saboda a yawon ne nake hankali na in kwanta in ji daɗi a rayuwata. Amma in na zo nan gida ban da ciwon rai ba abin da nake yi.
Allah huci zuciyar.
Amin.
Wato mutane ni ban san inda suka sa gabansu ba.
Game da me?
Game da duniya. Allah fa yana cewa da kansa ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqu.
Allahu Akbar.
Abin da yake wajen ku zai kare kwata-kwata, abin da yake gun Allah da mulkin Allah shine matabbaci.
Kwarai da gaske.
Amma mutane su dinga mutum ya ɗauki kansa kamar menene.
Wannan gaskiya. Amma malam Ibro, duk wannan abubuwan da kake ganin yana yi, ni ina ganin saboda mahaifinsa yana da ɗan wani abu ne. Kuma mahaifinsa shine yake ɗaure masa gindi, duk rayin mutuncin da ga ina mutane. In ba dan haka ba, dan Allah ya hore wa mahaifinka abu, kuma kai ka samu saken kai yadda kake so, a ce ka ciwo wancan mutunci, wancan in ya faɗi magana ka ƙaryata shi, ka zagi wancan, ka shiga wannan rigima, me amfanin haka malam?
To dan Allah ya hore wa mahaifinsa wani abu sai ya ci mutuncin mutane?
To
Duniya ce fa.
Malam.
Bawo Allah fa yana cewa wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur.
Malam.
Rayuwar duniya ba komai bace, ruɗi ce, hayaniya ce.
kaga ƙwarai da gaske kwa.
Wannan gaskiya ne. To amma akwai wani hanzari ba gudu. Daman mutum ai akan dukiyarsa ake bakin ciki da shi a gari. Ko a shi ba shi da dukiya, ubansa yana da ita, kuma shi kenan sai a dinga ɗiɗiɗi da shi a gari.
Kai ma abin da yasa kake wannan dididin, ai dan yana auna muku hatsi ne. Kuma riga yanzu Ibro sai wani yadi ya dinka maka. Ƙaryar banza, ƙaryar rafi, kai din ma ba dan Allah kake son sa ba, saboda abin nasa kake son sa.
Haka fa.
Mu ko ba ruwan mu da abun su, abun su din me, abun su din banza. Iyakaci gaskiya ce in ta kama dole mu faɗa. Kuma kai dan kana tare da shi ko ka so ko ba ka so dole sai mun faɗa.
Ke in kana da kunya da mamaso, wallahi ba za ka zo ka dinga ɗiɗiɗi da Ibro a gaban jama'a ba. Wallahi, Lado ina zuwa.
A ba.
Lado mai rini kakan ka da ya mutu ji nake baban Ibro shi da kafa ne. Ya?
Kakar taka kwata-kwata abin da aka samu na bakin likafa ne aka samu. Dole shi da shi ba uban Ibro din shi ne iso farin likafa ne aka.
Zancen ba na wannan ba ne.
Har za ka zauna kana wa Ibro wani abun nan
Zancen ba na tone-tone ba ne.
Yo,
dan baka da kunya.
A tsaya ba.
Wallahi da ka zage Ibro a gabana.
Tsaya da Allah.
Da za ka yi maganar likafani, duk talaucin mutum ai ba za a rasa likafani a gidansa ba.
Yo, wallahi zancen
Da za ka
Allah a
banza ne. Wallahi zancen banza kake yi wallahi.
ai kai tsagera ce, ba kama da kunya.
a aba da bako.
Wallahi ba ka da kunya. Allah ba ka da kunya.
Wallahi tallahi kai hankali.
A
Wallahi
Allah.
mu je da Allah mu je.
in ba hankalin ba ne.
Wallahi kai hankali.
Ta takalminka.
Ƙaryar banza, ƙaryar wafi.
Allah kuwa. Sai gane da na.
Da Allah rabu da ni, ta takalminka.
Ai abin da kake wa mutane suke ƙyale ka, ni ba ƙyale ka zan ba.
Mu je mu je.
Ka isa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A malam.
Alhaji Allah.
Barka dai.
Barka dai.
Na gajiya.
Ina gajiya dai.
Lafiya dai haka daga kaman je haka?
Eh, lafiya din kuma ba lau ba.
To, me ya faru?
Magana ce akan ɗana saboda yadda nake ganin dangantaka ta da kai.
Ɗanka.
Ɗana, yaron gidan nan, Ibro.
To ai ɗana za ka ce.
Ni ma ɗana ne saboda dangantaka ta da kai.
To. To, na ji na fahimta. Me ka?
Abin da ya kawo ni, ka yi wa Allah, ka yi wa san da kake wa annabi, ka yi wa yaron nan magana. Abubuwan da yake a garin nan fa sun isa. Sun isa, an rasa mai masa magana, Alhaji ya kamata ka yi magana.
Ka gama? Man dare abin da ake faɗa a gefe ban fahimta ba sai yanzu. Dama an ce kana da kaɗi daga cikin wannan katsan gwami yaron nan. Ka shiga mai hanci, ka shiga mai hanci. To yau gashi ka fato shi da kanka, ka zo har gabana kana cin mutunci. Ni ban ma san yadda aka yi Isa ya bari ka shigo nan ba. Da daga ƙofar gida na same ka da police dog zan haɗa ka.
Shi ba wani abu na faɗa ba.
To,
Allah ya ji kansa Adu Zungur.
to,
Ya ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya. Komai ta ka ja maka ka biya.
kuma ba zan ji ba ba. Ɗan dai nawa ne. Dukiya kuma in ana bakin ciki da ita ne Allah ya riga ya bani. Ina kuma da yadda zan yi. Yawwa. Saboda haka yanzu kafin na ƙirga uku kai waje. In ba ka ba yanzu in kira Isa ya fitar min da kai da kare.
Alhaji minti ɗaya, ni ba na baƙin ciki da dukiya. Saboda Allah ya ce ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah baqu kuma Allahu as-samadu. Duk abin da yake gunku zai kare, na gun Allah shine matabbaci. Kowa ina buƙatar wani abu a gun Allah, amma na Allah baya karewa.
Au. To ka ce da wata nufaka ka zo, a da wata nufaka ka zo.
Allah ba da haƙuri.
Dukiya ta za ta da wata nufaka ka zo. Da wata an kai wasa ba za ka fita gidan nan ba.
Allah ba da haƙuri.
Au. To da wata nufaka ka zo ba ka gaya min ma ɗan na ba. Dukiya ta za ta kare. To ta kare mu zuba da kai. Kuma yaron yanzu na fara san au ɗan na kwaɗe za a sa min shi a gaba. Da. Zan yi maganin wannan malam.
Ki gane ba? A ina kika samun jakan nan?
Mai gida magana jaka tana nan a rataye.
Ah, a zan tsaya.
Oya.
Yawwa. La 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 la. To,
Tafiya ce?
tafiya ta samu.
To.
Abin da za a yi, ko ba gaskiya ba?
Eh. Eh.
So da yanzu na tafi ban san lokacin da zan dawo ba. Kin gane?
Mm.
To saboda haka zan bar miki ‘yan kuɗi. Kin gane ba?
Eh.
Make na use this money. Akwai wannan rabin dami tana bi na 500.
Mm.
Sai ki bata 500 ɗinta. Eh?
To.
Then the remaining money, eh? Make na use am for your chop. Eh?
To.
Ragon kuɗin sai ki amfani da su ki dinga cin abinci.
To.
Saboda ban san lokacin da zan dawo ba.
Na gode.
Yawa, amma abin da za a yi, anyway, ki amfani da su dai saboda ban san lokacin da zan dawo ba. Kin san sha'anin yadda yaƙi yake.
To.
Ba mamaki ina zuwa rigima ta sake rincaɓe a wani guri, a sake tura ni na yi gaba.
To.
Ah?
Mm.
Amma idan na ga lokaci haka ya ɗan ja, to zan dinga yo aiki ana kawo miki. Ah?
To.
If ma to say there is any problem, make na use this number that I gave you, make you go for telephone call. Eh?
Mm.
Make na call me, sai ki je ki mun waya.
To.
Sai in abin nan balanta na ma kafin ma hakan zan yi maki aiki. Kin gane ai?
Eh.
Sai mun dawo.
To Allah kiyaye.
Eh, thank you.
Sai ka dawo.
Eh, thank you.
Allah ya kiyaye.
Amu amu. Make na no cry now. If you cry, me ma go cry. In kin yi kuka, ni ma zan yi kuka ba. Eh, yo, thank you.
Ai wannan magana kawai da ita za a yi amfani.
Ai ban gane ba, na ga ka dage akan magana.
Yi.
Kuma ni gaskiya ina tunani akan maganar nan. Kar mu je mu yi aure ka dawo bariki ka tasha.
Ai kin san ni ba Allah ba dan kin ma ni ba zan me zan zo a barkin. To.
Kar fa ai abun nan kuma ka rinka kaiwa dare a waje.
Aha.
Shine abun da nake ji.
To nan da kuma yanzu ina nake zuwa?
Ta.
Ko kuma in na fito ina nake zuwa?
To duk dai ba wannan za a yi ba, gaskiya sai na daɗa gwada halinka na gani.
Da halayen na ba da ya karanta bai miki ba.
Aiwa, ai wancan na rayuwa ce ta hutu, wannan kuma ta zancen aure.
Kin ga ta magana guda ɗaya.
To.
Me ake nema a gidan, me ake nema a barikin ne?
Kwanciyar hankali da wadata.
To ita dai barikin kanta mace dai burinta abu ɗaya ne dai ba za ki ba. Ki je ki saya da hannunki.
Gaskiya.
Amma za ki ci ki sha, za ki samu kayan maiƙo, za ki ɗaura, za kuma ki shafa, za kuma ki ji da abin da ake yi na mata za ki same shi. Saboda haka kar ki kawo wata magana.
To ai shikenan, na ji na yadda, amma gaskiya na fi son a ɗan ja lokaci.
Ba aka ce da lokacin nan ne. A ce yau kin je nan, kun je nan, kin bi mai kukuman nan. Ni nan ne nake da hangowa. Wallahi kuma yar mai tuwa tuwan nan da jama'atun kina liƙe mata, wallahi wani garin za ta tsaya bai.
Ni sai in je maganan ya zama gaskiya sai in daina zuwa ko ina in zauna.
Kin daina rawar kukuma?
A'a, ai sai mun ja maganan ta tafi lebur na yadda lalle lalle ka yadda ka yadda. Shikenan kawai komai ma sai in cire.
Ai bariki ce, bariki ce wannan ga gan fes, wannan ga gan fes. A haka sai ga ra'ayi ya canza.
Ba wani canja da zai in dai ina so.
Ta.
Dama ai kai nake ji.
To shikenan.
To yanzu dai ka san zancen maganan ɗinkin nan.
Ke za a samu kuɗi dai ba.
Ina so. Maza dan Allah a samu, kuma kaga dai rediyon nan gaba ɗaya kaga in an sa ka gashi jiya da ka zo da abokan ka ya kaji yanda yayi.
Wala na ji. Ai kun ji awawa kan baba na raɗe su. Kin san su na je na kama.
To sai ka da. To ni dai kakka daɗe.
Ta.
Tunda akwai sauran ragowar miyan kazan nan.
A karam kallahu.
Soja.
Na ji daɗi kwa da daga.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina gajiya?
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya gari?
Ka san saboda sha'anin rayuwa yadda yake ko ba gaskiya ba?
Haka.
Saboda shi haƙƙin makwabtaka yadda yake.
Haka.
Ka san saboda mu aiki irin namu. Ka san ba kamar sauran ayyuka ba ne. Ko ba gaskiya ba?
Haka. Haka ne.
To rigima ce ta ƙwallo. To ka san mu aka in wani lokacin yin rigima irin wannan ta ƙwallo akan bi irin mu tsofaffin sojoji, tsofaffin hannu.
Haka.
Sai a ɗebe mu a kai mu. To kuma ni dama in dai tsaba kallin harbi ne. Ina jin a duniya mu uku ne.
Kacal.
Mu uku ne rak tak.
Kacal.
Kuma in dai tsaba iya ɗana kunama ta bam ne, ai sai ni kadai. To shi ne sai aka zo saboda wata rigima ta ballo aka gayyace ni.
To Allah ya sauke.
To yanzu nake so in je, to saboda ka san yadda yanayin rayuwa yake. Ba wani namijin na game da shi domin in ma bayani.
Haka.
To amma tunda mun haɗu da kai zan tafi wannan aiki. Amma ban san lokacin da zan dawo ba. Ka san yadda sha'anin mu na aikin soja yake.
Haka.
Yawwa.
Haka eh.
To da Allah dai a gaya mutane.
To za a faɗa kuma za a maka addu'a ta alkhairi.
Eh, ai mana addu'a do Allah.
Eh, Allah ya dawo da kai.
Eh, madalla madalla na go madalla madalla amma madalla.
Allah ya Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Sannu. Sannu. Sannu.
Iro,
Na'am.
ka daina kuka, ka daina kuka. Idan ta tashi ce zan tashi. Iro, Iro,
Sannu.
abin da zan gaya ma. Da Allah ba ta kusa ba ta da nesa. Ko da mutuwa ce ta zo kaina. Iro, ina da tankokin mai ka sani guda 6.
Na san da su.
Gidan da na saya a cikin birni ina nan wajen Dawanau kwanan da na saye shi miliyan 23.
Sannu.
Makullin yana nan na miliyan 6 a hannun Kabiru.
To, me hayaƙi?
Yana a hannunsa.
To.
Iro.
Na'am.
A gani ga kaya da na saya maka akwati akwati. Kada ka sawa, kada ka sawa Iro.
Ni ai ɗan gargajiya ne.
Ga dukiyoyi na da tirela tirela. A guda shida.
To.
Sannan ga kamfanoni na.
Dan na san da su.
Ka kula da su, ka kula da su Iro.
Takardun su gaba ɗaya suna ina?
Ka duba durowa. Wannan durowa wacce kake jawo wanda nake baka kuɗi a ciki.
To. Sannu, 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 sannu.
Suna takardu suna nan a cikin wannan durowa. Duka takardu na suna nan a cikin Iro.
Sannu.
Kuma Iro.
Na'am.
Ka riƙe yan uwanka.
Ta.
Ka riƙe yan uwanka amana. Kai ne babba.
To.
Kai ne babba Iro.
To.
Kaga gemun nan ma ba so ka tsayar da shi Iro.
Na gargajiya ne.
Kai ne babba Iro. Kai ne ba.
Sannu, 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 sannu.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi.
Sannu Alhaji. Alhaji, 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 Alhaji.
Ai wannan al'amari wato dole a jinjina malam. Dole a jinjina. A ce Alhaji tun da ya mutu, maimakon ya samu, ko da yake da ita mutuwa ba sanin sanda ake yin ta ake ba, amma da kamata yi da ita cutar nan ta yi tsamari, sai ya kira manya su ba shi shawara yadda ya kamata a yi da dukiyarsa. Amma kurin da ya ɗauka ya danka Ibro ɗin nan, ai abun Ibro gashi a shararu. Duk da dai muna faɗar gaskiya, muna gaya mara gaskiya, mu da muke tare da shi ana ganin kamar mu muke zuga shi. Ni kwa tsakanina da shi faɗar gaskiya ce malam.
Ga gaba.
Na'am.
Abinda Alhaji ya yi bai saba wa shari'a ba. Ɗan nan nasa fa babba ne baligi, duk shari'a ta hau kansa, idan bai ɗau dukiyar nan ya bashi ba wa zai ba, ba kuke so ya bai.
In arama duk maganganun da kuke ba naƙi ba ne. Amma magana dai guda ɗaya ita ce wacce ɓawo ke kai. Ba wai an ce ne wai bai dace a bai Ibro ba. Idan nutsatse ne ai dama kafin ma uban ya mutu ya kamata a ce yana taimaka masa dukkan abubuwa. Amma Ibro ba shi da gurin zama sai gurin 'ya'yan iska gantalallu waɗanda ba sa neman abin kansu. Uban ma na da rai kullum ƙoƙari yake sai ya ga yadda ya karya shi. Kuma yanzu aka tattara kayan marayu. Sanin kanka ne ka tuna ma idan ma mutumin kirki ne yanda 'yan ubanci yake. A rama ka san komai.
Ba, ni ba ina cewa wai abin da Ibro yake tabkawa ba ko daidai yake yi. Ni ina gaya maka ne dai abin da babansa iya yi daidai haka ya kamata yi, illa an samu saɓani kawai. Amma ba wai ina goyon bayan abin da yake yi ba.
Ni kuma abin da na gani tunda dai uban bai ce kar a raba abin kowane ɗansa gado ba. To yaran nan ai kowanne iya da kawu. Shi wancan ɗan wajen ƙaramar matar da kawunsa, shi ma haka ɗan wajen babbar da kawunsa. To kamata yi tun kafin abin nan ya nisa ta kwaɓe a rama. Tunda kai matan nan na yin magana tare da kai su gaggaya maka duk abubuwan da ake ciki a matsayinka na abokin ubansu. In dai tsakani da Allah ne za a yi amfani da lamarin nan, to ya kamata a rama a raba gadon su kowane yaro a gutsura mar. In ya so ma wani ne zai zama a kawunsa ya zama. Amma in dai kuka bari Ibro ya ja jagoran wannan dukiya, to alƙur'an kuma da ku a ciki.
Mu bari ba kake cewa mu mai ni kuma mai haƙƙina. Haƙƙina faɗi ne kuma zan faɗa.
Eh, a matsayin ka na abokin ubansa tun da ba uban yanzu in ɗan halan ne ka gaya mar magana kamar yadda uban zai gaya mar yanzu.
Wannan gaskiya ne.
To ba zan faɗa.
Ko ba haka ba?
Na tashi da wannan.
Magana kenan.
Wannan gaskiya ne.
Arama ka lafiya.
Eh, na tashi da wannan.
Ka sami Ibran kai ma ka daɗa ja masa kuɗi akan dukiyar.
Yawwa.
Madalla.
To Allah ya zaɓa mana abin da ba da
Amin, amin dai.
Madalla.
Kai, masha Allah.
Ai wannan magana haka take bawa. Wallahi haka take.
Shi ma ai kauciya.
Yaron duk daga wajen yan caca sai wajen shashashe nan ne wajen zamansa.
Ai duk mutum mai rariyar hannu to ba mutum ba ne abin yadda. Ba abin da zai ji hannun Ibro ya je
Abin da isa baka ga ya daina zuwa gona.
Kana ba mu labari aboka. Bari mu buɗe lemon. Ke ba ki da ofuna kika ce ko?
Babu ofuna.
To muna da ofuna.
Wato wata mutuwar ma fa.
Kara.
Ya ka ɗan hutu.
Ga wani
Ba zara zalla.
Ai tsohon ɗan zara ne.
Ai na ga alama. Na daɗa ƙaruwa yau.
Ga wanda ya koya min shan kunun dodo na.
Allah.
Ban nan.
Ka ce kai gwara ma da aka rasa ofan.
Gaskiya kan da ka ta ni baki na za ka ba wanja na za ka.
To giwa ta faɗi.
Kamar ya fa?
Kai duk abin da ake baka ankara ba.
Kai baka san ma tsoho na ya tafi ba?
Kai.
Ai ya rasu.
Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
Ka ce yanzu duk kai ne stiyarin dukiya.
Aha.
Komai ai namu ne.
Wallahi tun wani lokaci da Alhaji ya sai wani gida miliyan 6.
Eh.
Tun daga wannan ranar ran addu'a Allah ya sa ya mutu.
Saboda duk ya biya tanka da
Eh, kawai ne ma yake karkaye kuɗin.
To ɗaya ka yi sanya da. Kawai ma kuɗi kawai a ci ubansu. Wannan mai gyaran ma na bidiyon nan uba ne, ka je ka same shi ne nan.
Dama ka san 'yan duniya sun ce ci sha maganin kuɗin zamani.
Kwarai kuwa.
Alhaji in ba zai ci ba sai bacci masa.
Kawai mu huta kawai.
Yanzu haka ake.
Yanzu dai mu miƙe kafan mu kawai.
A yanzu mu kuɗin nan kawai kowa ya saka ta wala za a barar da nan.
To tun da haka ne kuma za ka ɗau nauyi.
To ku ba kwa ganin ma alama sai an daɗa nana ta muku?
Ina na ƙaunar taki?
Tana nan.
Binta uwar Tijjani.
Eh.
To ina ciki tun da harkar kuɗi dai ga Ibro.
Ai ba ji, ai tana nan da ta zari a cikin ɗaki.
Ina son ta Zariya.
An gama shi kenan ba ji.
To kin ga an kasa kenan kowa ya ɗauki rabansa.
Kowa ya ɗibi nashi a huta. Kai kuma gogon na san ka ba sanya.
Yawwa.
Allah sa tana da fara'a.
A tana da shi.
Kuma ni dai harkar kuɗi ne dama na san ka san ba ni da su. Amma tun daga shi Allah ya sa.
Na maraƙumin na fa saura.
Ke yanzu yadda za ke yanzu yadda za a yi.
Saura tukunya ɗaya kan mu sake ƙare.
Zan samu in saya miki a caɓa guda biyu.
Yawwa. Kin ko ba ka kuɗi an danka miki ba.
Ana miki a caɓa. Eh.
Ina da wani kuɗi a gefe.
Amin a taka guda biyu, sannan kuma ka san a cikin wayannan motocin fa da ka gaya min ƙananonin nan guda ɗaya nake so a samo min direba na. Dark blue ɗin nan nake so.
Shi kuma wannan uban shan burkutu daga yau ka daina shan burkutu.
Ni a yanzu ai sai dai mai tsada a jama'a.
Mai tsada champagne. Champagne kawai.
Ai burkutu ne ma take ta kashe mu haƙora.
To in haka ne, in dai na zo bariki kar a kira ni Ibro dan hajiya mai naira.
Ko ɗan hajiya!
Yayi.
Yawwa.
To kuma ba haka ba.
To, yaya, ya kike ganin za yi wannan lamari?
To kanwata, wannan a yi magana cibi i zama ƙari? Yanzu yaron nan ko ba don wani abu ba, mu fa matan babansa ne, ko ba mu maka haife shi ba. Mu matan babansa ne. A inda mutunci bai kamata yi mana haka ba.
To gaskiya fa ni wannan abu ya ishe ni. Dan gaskiya ba zai yi ba. A ce mu muna nan mutum ɗaya ya kwashi dukiya, in shiga gari in shiga duniya?
Abin da ifi mana sauƙi kenan, haka za a yi kanwata.
Kamar dama can a da ike Alhaji ya rasu, jibi fa daga mutuwa Alhaji ya kwashi dukiyar nan ya shiga bariki. Daga ya kwashi wannan yau ya yi can, gobe sai ya kwashi wancan ya yi nan, mu kuma muna nan. Kullum fa mu daga mu nan daga tuwon dawa sai miya kuka.
Ba tausayi ba imani.
Babu wani canjin abinci a gidan nan, wa yake wani tausayi? Ai ko mu bai mana ba. Ai yayi wa wa'annan yaran. Idan yana tausayi inda awi to saboda kannansa ne, idan yana da tausayi da imani, idan aka ce yi wani abun ai ba zai yi ba.
Tun da ƙanninsa ne ba? Ƙwarai, ƙwarai ƙanwata.
Amma mu muna nan saboda to gaskiya fa ba zai yi ba, ni ba zan iya ba. Ba zai yi ba, kin san ni ban isa ba, yanzu yaushe ni zan yi magana? In yi magana ya zo da mu ce ya rarraɗe ni nan, ba abin da imin zafi. Sai dai kawai a san abin da za a yi, a yi tunani, a yi shawara.
Ai wannan yaro ya cuce mu ƙanwata, ya cuce mu.
Ya cuce mu yaushe? Mu kenan kullum a cikin wahala? Shi kuma sai ya shiga kwashi dukiya? Eh? Gashi dukiyar marayu. An san dai shi ma marayan ne, amma ba shi kaɗai ba ne ba. Eh? Sai a je a san abin da za a yi, dan ni ba zan yarda da wannan magana ba. Ke dai ki kawo shawara ɗaya.
Abin da ifi mana sauƙi dai hakan zami. A shirya gaba ɗaya a tafi gidan malam dare, zancen rabon gadon nan. A je a raba a bai kowa nasa.
To ni kin kawo shawara mai kyau. Gwara mu je mu samu malam dare mu gaya masa, tunda shi zai iya tsawatar masa. Kuma zai ji maganarsa saboda mu yaushe shi ya fi mana sauƙi.
Shi ya fi mana sauƙi.
Ni na idan na yi magana zuwa zai da muciya idan raɗe ni. Yaushe? Wa zai kai ni ma ba abin da ya min zafi.
To abin da za a yi kenan, abin da za a yi, abin da ya fi mana sauƙi kenan.
Kawai mu je mu samu malam dare don mu ba za mu yadda kawai fito da kuɗin gado a raba. A ba kowa rabansa.
Shi kenan ƙanwata.
In ya zo shi ya ɗauki nasa rabon ya tafi je abin da iga dama.
Shi kenan.
Dan ni ba zan yadda ba, ina yaushe. Da yana ganin ba uwarsa cikin gidan nan, mu kuma sai mana inda iga dama.
To ai shi nake gaya miki, nace in ban da mutunci ai mu iyayen.
To ba zai yi ba wallahi tallahi. Ina.
Ka gane ko Ibro? Cin haƙƙin mutane fa musiba ce kubura.
Na'am.
Danna haƙƙin mutane musiba ce kubra, musiba ce babba. Annabi sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya ci haƙƙin wani daidai da burbuɗin magogi na baki, to Allah ya haramta wannan mutumin shiga aljanna, an wajabta masa shiga wuta. Ya kamata ka san abin da kake yi, dangantakarka da matan alhajin nan, dangantakarka da ƙannanka.
Allah gafarta malam.
Almajirinka.
Ubanmu ɗaya da kai?
Ni abokin ubanka ne.
To saboda haka kana da wani haƙƙi ne a ciki?
Wa alaikum salam.
An wa
Kun ga?
Malam, ina wuni, ina gajiya, an wuni lafiya.
Ku zauna da kana. Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau dai.
Madalla.
Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau. Madalla, ga wuri nan. Lafiya dai na gan ku haka da ranar nan cikin bacin rai?
Eh to malam, lafiya ce ba lafiya ba amma.
To menene?
Game da kuɗin gado ne da wannan yaron duk ya karɓe ya cinye gaba ɗaya. Gani ga kishiyata ga yara, shi ba ruwansa bai damu ba. Kuma yi kuɗin gado ba mutum ɗaya ne ke zauna shi kaɗai i cinye ba, kowa yana da haƙƙin a kai. Don haka don Allah don annabi malam, tun da kai kaga kai aminin Alhaji ne, ya kamata ka tsawatan masa, ka yi masa magana. Duk ya fito da dukiyar nan da wanda muka sani da wanda ya ɓoye wanda ba mu sani ba, ya fito da komai fili. A raba iya daidai, kowa ya kwashi rabansa. In ma me zai je yi, ije ta yi. Iya rabansa ne ije idan ba zai danne mana haƙƙinmu ba, i cuce mu don abin da ba zai yi ba ne ba.
To ina zuwa jin ko da yake ka faɗi mugayen maganganu ni a kaina, to ga masu haƙƙi sun zo. Ni shawara zan baka, ka ji tsoron Allah, don girman Allah, don son da muke wa ma'aikin Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron ranar da Allah yake cewa yau mai firul mar'u min aki
Allahu akbar.
wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani likulli mar'in minhum yawma idin sha'ani yughni.
Na'am.
Sai ka ce gaskiya.
Ya kamata ka ji tsoron wannan rana, rana da kiyama tana zuwa, ka dube ta, ka zo ka faɗi haƙƙin masu haƙƙi a raba a bai kowa nasu.
Ai tunda ka ce Allah, a ban kwana biyu.
Yake halak yake haram kenan.
Kun yarda?
A gaskiya malam, mu ba mu amince da wannan magana ba.
Gaskiya mu ba mu yarda da wannan ba ma.
To ku tsaya ku ji,
Gaskiya.
Gaskiya a yanzu da ake zaune ko in je in fito da dukiya kawai a raba.
ku tsaya ku ji, Dumbaru tsaya ki ji. Yau Alhaji kwatin sanau da mutuwa ya daɗe wata da watanni, shekara da shekaru.
Alhaji ai ya doshi wajen shekara nawa.
To ina zuwa. To me ya same ku? Kulli atin atin, duk abin da aka ce zai zo zai zo, ku yi haƙuri akan zuwan nasa, ku yi haƙuri, ku ba da kwana biyu.
Mu dai malam ba dan ka sa baki ba, gaskiya ba za mu yarda da haka ba.
Haka ne, yaki haram yaki halak. Kowanne ci ake, ai za ka yi bayani tun a duniya. Za ka yi bayani halak ɗin mutane da kake cinyewa.
To shi kenan, kai an baka kwana biyu.
Amma malam magana ɗaya. A gaskiya kaga muna baka girma kuma muna amincewa da duk abin da ka ce. Idan maganan nan da ya faɗa idan ya haura haka, gaskiya mu za mu yi shawara junanmu, kowane mataki za mu ɗauka kuma duk abin da ya gani to.
Ba zai haura ba insha Allah.
Shikenan na gode malam.
To eh to shi kenan, Allah ya kai mu.
Sai jibi. Na gode.
Hakika ƙanwata.
Madalla. Eh, Allah ya kai mu. Shi kenan, ku koma gida. Eh, Allah ya sauke.
Allah ya raba mu da mugun mutum.
Ba komai, ku yi haƙuri.
To mun
To shi
Eh
gode,
kenan, mun
madalla, eh
shi kenan sai
gode malam, sai an jima.
madalla dai, madalla, a gaida yara.
sai.
Madalla, kai. Wannan fitina, wannan fitina.
Na'am.
To Allah gafarta malam, abu ne na magada. Kuma an zo an yi min an tambaye ni abin nan. To kuma na ce a bani kwana 2 zan ba su.
Na'am.
To ni kuma na riga na ragargaje su.
Ayya.
Wallahi Allah na riga na ragargaje su gaba ɗaya. To ina sa a ɗaure min bakin su. Ko kuma a san yadda dai za a yi da su daga wannan tambayar da suka yi min ta baya ɗin nan. Ya zama na babu wata tambaya kuma a gaba.
Kake buƙata.
Eh, sai dai in abin da na ga dama.
Madalla, wannan ai mai sauƙi ne. Idan dai hakan ya kashe maka ya shige maka duhu, dama idan ka hanzarta ka zo wajen malam, to ka gama komai, kukan ka za a ba daga nan ba.
Eh. A ma gobe da nisa.
To in sha mi Allahu rabbi, Ka gane ko?
Eh.
Abin da za a yi a yanzu za ka ba da abun sadaka kaɗan na kafin alƙalami.
Na'am.
Idan aka fara aiki, insha Allah kwana 3 rakin yayi yawa.
Kuma na ga abin ba dama a rama.
Ka dawo.
To sai a ɗauran su ma kawai.
Madalla, ya san ce maka dawo.
Su ma su mutu.
Eh.
Eh, kaga shikenan bakar.
Eh, gobe da nisa sunana. Duk duniya an sani. Eh, hanzari mai gobe da nisa. Eh, ba daga nan ba. Ai kamar yankan wuka kat. Eh, kan
Sai dai mu faɗa.
Adalla.
Sai dai mu faɗa.
Na gode. To yanzu ƙoƙarin da zaka kenan. Abin sadaka zaka kawo.
To.
Eh. To madalla.
Mu a rama kuma a rama.
Ba daga nan ba.
Ai yadda a rama maka da imani to ni din ma sai da aka gama raba shi.
Allah zargi.
Da haka da abu na Allah sarki ni ba na cikin sa.
Da.
Inda na ta Allah sarki to ba na ciki ni.
Ye?
A'a.
A ka gane.
Kai Allah wadan wani. Yawwa. To ni a. Yawwa. To a rama.
A'a. A da wahala. To madalla.
A fa cika aiki tun daga yanzu a fara.
Ka gane ko? Wato bakin ka ganin kafarka. Wannan aiki an gama.
Ta. Mu kuma tun daga yanzu zan je fara zubar da jini.
In Allah ya so. To.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Na gode fa.
Madalla.
Madalla. Wato abin ya shiga duhu kuma a riƙa zagayowa.
A'a.
Eh, kar ka shagala.
To malam.
Eh.
Madalla.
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 Yawwa.
Madalla.
Sai jima.
Madalla.
Madalla.
Yawwa.
Yawwa. A to ai kaga yanzu aiki yana tafiya daidai. Wato bari ma na tashi ƙara.
Wato ku lamarin naku ma har da dabara.
Ya kaga aiki?
Ni ai wannan lamarin ban san yayi nisa haka ba.
Wallahi wallahi na gaya maka ba a ganin ni.
Tamam so.
Nisa gina da sanin sa gina ɗakunan nan ma shi ya mamaki. Wallahi.
Wai kaga wata dabara? Kaga daga ƙofar gida ba abin da aka yi amma ciki an kai dukiya.
Yo ai ba wannan ce dabara ba. Ba ga wata dabara da aka yi ba nan ban ɗakin mutanen gari cikin gida daban ga kuma wani barka. Lafiya
Ina za ka ne?
Bara zan je.
Bara?
Eh.
Bara fa?
Allah
Ba Ali ba ne?
Shi ne.
Ali? Bara?
To an rama abin da mamaki ne?
To Allah ya so.
Amma akwai abin da za a ce kenan mana.
Allah ya so. Je ka Allah ya so.
Wai
Alhaji ba masa.
Wannan
Wannan faɗan gidan Alhaji Yaute ne.
To ai shi ni ma magana ni ma tambayar da nake son yi kenan.
Wato aran ma wannan shine ake faɗa tonan sililin mutuwa.
Kwarai da
Yanzu in ba mutuwa ba me zai kai ga wannan yaro bara? Kuma ba wannan ji ya haɗa wannan tsiya ba. Wallahi illa magana da muke ga mata kwanakin baya. Ibro.
Ibro shi kenan kwa.
Wani mawaƙi ya yi gaskiya.
Eh.
Da yake cewa hiyar duniya aqallu min al-qalili.
Eh.
Wa ashiquha azillu min az-zalili.
Kwarai kwa.
Duniya ɗaya kankanuwa ce ba kowa wace ita. Wanda ya sa kansa a duniya to wannan shine kaskantaccen makaskanta wulaƙantaccen wulaƙantacce.
A ran ma ka san babban bakin cikin yanzu ga yaran na cikin wani hali na bakin ciki. Babu cin yau babu na gobe. Kuma babban abin da zai baka mamaki shi Ibro kullum matsiyaci kamar naɗe asabari. Ba gaba yake ba baya ba hi ba a rigar ba hi ba a jikin ba.
Ga shi dai ana magana dukiya tana hannun kuma ba ci gaba.
Allah ya sauke ku Allah ya kuma mu ƙara.
Amin. Allah ya rufa. Kai wannan abu bakin ciki da yawa ne.
To kai me ne wani cogen iska mu za ka yi wa coge? Ko katila ne kai ka gwada mana coge ka bari in sa hannu.
A coge ne ma?
Coge ne wallahi.
Kafa gurguwa nake.
Wallahi coge ne.
Allah ba na son wasa Allah A wasa ne ma?
mu wannan fa sana'a ce ba. Wasa ne muna ya
kuma nake
A kai kun ga in za ku yi abin nan ku yi abin nan. Ba sai da aka cinye ni za ku tsiri haram wallahi kuna tashi kowa ta ba.
To amma dai an je na tuka a
Ni ma cinye haka.
Ya za a baka kuɗin ka ta ƙarya ce? Ta ƙarya ce?
Ni fa gaskiya wannan sana'a ta ba.
Nawa ne?
Ba 500 ake ba?
Ka yi ɗin mun biyar ɗin?
Na yi.
Ya?
Na yi.
Jaka 250.
Da kai nake yi. Kai matsiyaci gun ka fa na zo gobe ajo.
To.
Ban ganka ba kuma tun sai ban san me kake nufi ba. Ba kuɗi ba kai ba kalami mai daɗi ka zo ka zauna gurin 'yan caca.
Ina nan ban da lafiya.
A hakan?
Ai.
Mara lafiya na zuwa gurin karta ne yana zuwa gun caca ne? Ai mara lafiya a ɗaki na san ake samun shi a kwance yana nishi.
Ke karfa ki tare gaba.
A kan me? Gabar ai ita na tara.
To.
Ita kuma dama nake son gana yi datsa datsa da ita.
To.
Sai me kuma?
Ke abin fa da nake miki fa ko uwa ta ba ne mata. Abin da nake miki ko uwa ta ba ne mata.
Dan na son ki ne fa shine yasa kar ki ga ina bala'in son ki ki nemi ki tsuguna mu.
To ka kuɗi mana tun da ka aje ni kace kan kula maza, ai baka isa kuma wallahi ka zo ka ce zaka zauna gurin caca in zo in maka magana ka ce zaka gaya min wani magana ba, ƙarya kake yi.
Ta.
Ni za ka rena ma hankali?
Lalle kila.
To kawai na gaya maka kuɗi nake so kawai saboda gobe zan je in yi zubin ajo. Idan ba kuɗi kuma ba magana mai daɗi kan na ƙara ganin ka hanyar ƙofar ɗaki na.
Ɗakin dai ni nake biya ko?
To in ma kai kake biya kar ka ƙara zuwa.
Ta.
Ko ni na zo na same ka nace ka kama min ɗaki in zauna ba ni da gurin zama.
Kuma nan mahaifar mu ce.
Ha to kuma sai me a ciki? Ni na gaya maka kawai.
To shikenan.
Mahaifar ku ce ka san da mahaifar ku ce ai ka ganni kace kana so na ni kuɗin mota na
Zan da kekin da ki banza wallahi zan da kekin da ki An da ke gina da ki banza.
banza ko kuma mu da kuɗi. Wallahi sai dai mu da.
Eh nace ba zan bayar ba.
Ka ce ba za ka bayar To kan na ƙara ganin ka ƙofar ɗaki Qur'ani na ganka duk abin da na ba kai ka ne.
Ba zan bayar ba. Shikenan.
Karamin matsiyaci
Wanda ya shiga tsakanin mu ya shiga tsakanin watan da ubansa. Duk wanda ya shiga tsakanin mu.
A to mu ba mu shiga tsakanin
Yar babu mai asirin ba ni. Jaki itashi ubanki ki agogo itashe ki. Ni na an zo za a yi min tari.
Ya dadiro kenan da.
Kaji Da Allah ba ka da Allah ka ni za ta rainin banza yanzu haka uban ina fama da biredi a banci.
Duk abin da kake mata a banza.
Wallahi tallahi ai na san da haka na lallabe ki na muka je gidan iyayenki da ke. Ina zuwa na je na samu uban ina tallan biredi. Ban sani bane ne na sani. Sha sha ubanki mai yara halitta watsi ne. Na riga na san.